مقعد صدق عند مليك مقتدر. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna rana Asabar, ranar 4 ga watan Rabi'u Awwal, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1445. Cikin ikon Allah da ƙaddartawarsa, Allah ya ƙaddarta mu kasance a cikin wannan gari mai albarka, gari mai tarihi, garin al'umman musulmi Ahlus Sunna wa Jama'a, garin Raɓa, domin gudanar da wa'azin addinin Musulunci, kuma a babbar garka, babbar fada, fadan mai girma sarkin garin Raɓa, Alhaji Muhammadu Bello. Allah ya saka mishi da alkhairi. Hakika shigo mu wannan gari muna cike da farin ciki yadda mun ga jama'a sun tarbe mu, musamman tun can bakin gari mun haɗu da jagororin wannan ƙungiya mai albarka, da shugaban ƙungiya, da shugaban malamai, da sakatare, da shugaban agaji, da sauran jama'a, da mataimakin shugaba, duk sun tarbe mu domin gudanar da wannan aiki na yada karantarwar Ƙur'ani da kuma sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Uwa uba, mun iso wannan garka, mun ce to a gabatar da mai wa'azi, a sallama ma mai girma sarki, za mu zo mu kai gaisuwar girmamawa kamar yadda Allah ya girmama shi, ya ba shi jagoranci wannan al'umma tasa. Muna haka, kamin mu a zo a gaya muna sarki ya ce mu shigo, sai ga sarki da kanshi ya hito ya tarbe mu, kuma ya zauna, ya ce to ai lalura addini ba sai an zo ba, kai kawo kanka, don Allah aka yi. Allah ya saka ma mai girma sarki da alkhairi. To wasu ka mamaki, ni kan ban yi mamaki ba gaskiya, don na san ba mu ba, daidai da manya-manyan malamanmu na ƙasa wanda duniya ka ji, to sarki yana girmama su kuma ya san su. Jima'a gada ta wuce, ina ganin sati 5, an buɗe wani katafarin masallaci a jihar Kebbi, wani gari da ake ce Masuru, wanda waɗanda aka gayyata buɗe wannan masallacin akwai shugaban wannan ƙungiya ta ƙasa, hafizahullah, a Sheikh Abdullahi Balalau, akwai sakatare janar, a Sheikh Kabiru Haruna Gombe, da sauran tawagar da a tare da su, sun taho buɗe wannan masallaci. To ba jirgin jihar Kabirar Juma'a, amma akwai na Sokoto Alhamis. Suka ce to za su taho Sokoto su kwan, da sahe sai a shiga motoci zuwa garin Birnin Kabi, da can zuwa Suru. To abin da sa ni ce muku ban mamaki, Mun tarbe su bayan isha'i, mun zauna da Malam Kabiru Gombe, ya ce, "Liman, ya Sokoto?" Ni ce, "Sokoto lahiya lau." Muna dai maganganu, ya sarakunanmu na addini, shi ina sarkin Ma'aura? Kai, akwai wani sarki Raɓa, sarkin Raɓa, sarkin nan ina godiya gare har nan ya taɓa tahowa wurina, wani matashin sarki, wallahi ban manta da shi. Nace, "Allahu akbar." Kai, ya ce ban mantawa da shi, wani matashin sarki. To ka gani, saboda hitowar sarki wannan, ka gani ba zan yi mamaki ba, don na san aƙida ta shiga ta ƙur'ani da sunna a cikin zuciyar sarki. Duk inda aka lura ƙur'ani da sunna, ko yana gida ana tare da shi. Allah sarki, muna roƙon Allah ya sa a yi rayuwa mai kyau kuma a ƙare da kyau. Da mu da kai duk muna roƙon Allah, Allah ya muna rabon shiga aljanna firdausi, domin babu gama lahiya, babu kyawu duniya da lahira kamar Allah ya ma rabon ka shiga aljanna. To Allah ya muna rabon mu shiga aljanna, kuma Allah ya sa mu gama da wannan duniya lahiya. Jama'an musulmi, malamai suka ce abin da ba a iya samu gaba ɗaya, a riske shi gaba ɗaya, ka samu gaba ɗaya, ya ce to ba, suka ce to ba za a barin ɗan kaɗan shi ba, ma'ana ba a barin abin da ya samu. Yanzu mun shigo wani lokaci babu hilin da za mu yi ta zuba wa'azi har cikin dare har isha'i. Kuma an shigo wani lokaci akwai yanayin ƙasa da yanayin damana, ba a iya kowane gari su haɗu. To amma duk da matsalolin da ake ciki, ana barin ambaton Allah da karantar da ƙur'ani da hadisi da wa'azi? To ba za a bari ba, sai dai a yi ƙoƙari duk abin da ya samu a yi da shi. Saboda haka wannan ƙungiya ta shirya wannan wa'azi, kuma tana shirya shi garuruwa daban-daban kowane lokaci, abin da ya samu, lokacin da an ka samu, da jama'ar da an ka samu, a ida saƙon Allah maɗaukakin sarki da saƙon Annabi Muhammad sallallahu ga al'umma. Wannan shine aikin wannan ƙungiya. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sannan mu bi Allah, mu bi manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda Allah ya sawo cikin duniyar ga, ya shigo cikin duniyar ga, bai bi Allah ba, bai bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, to yayi hasara, yayi hasara, yayi hasara. Allah ya kare mu akai. To shine muke bi lungu da kwarkwada, muna kiran mutane, mu da mu kanmu, da mu riƙa ƙur'ani, mu riƙa karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk gaba ɗaya falala da addini da ni'ima da duk abin da za a yi har a yi tashin alkiyama, Allah ya riga ya cika shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Ba abin da a gare mu illa mu bi. Don haka za ku ga kowane malami ya zo yana ta kiran ku a tsaya ga Allah, a tsaya ga ma'aikin Allah. Allah ka ba mu ikon tsaya akan wannan. Jama'a musulmi, malamai sun ba da wa'azi kuma sun ba da kissoshi musamman wajen ɗa'a ga uwaye. Wani malami, Malam Imam Abubakar Hassan, ya bayar, sannan sakataren majalisar malamai na jiha, wani wanda ku gani da kayan agaji yana gabatar da mu. To ba agajin ba kawai, kaki kaki ya sa kala kala, amma dai yanzu to limanci aka yi babban masallacin a Rima Bezir a cikin birnin Sokoto. Ya sa kaki, an zo gari gari da shi. Shi kuna je ai murya ta kamar ta kere tauko, to sojoji ya kawa wa'azi. Ka ko san mai wa soja wa'azi, ai muryar nan ba dole ya buɗe murya. Allah ya saka da alkhairi. Sakataren majalisar malamai shi ma ya ba da kissa game da uwaye. To ni ko kissar da nake so in yi ƙari a kai, wata rana can da kun san ana zuwa Makka ƙasa, ba da jirgi aka tahiya ba, ba da motoci ba. To akwai wani bawan Allah mutadayyinin, mai ƙoƙarin addini, mai son Allah da manzon Allah, amma yana da uwa tsoho, shi yana kula da ita. Sai rana ya ce mata shi zai na Makka. Ta ce, "A'a, yanzu idan ka tafi Makka kabban mu, gawa za ka bari mu?" Ya ce, "Ai ga kannai na nan, gawa ne, gawa ne, gawa ne, kuma ina da yannai." Ta ce, "Mun hijin sayinka, ka tsaya." Ya ce, "Ina dai neman yardarki."
Sai na zo, tun da ina da ƙarhi, ina da hali, sai na zo ziyarta ɗakin Allah. To, tsohuwar ba ta ji daɗi ba, ba ta yarda ba, amma dai cikin hankuri haka ta yi bankwana da shi, sai ya wuce Makka. To da zuwa Makka da aka yi, an zo ga ƙasa sai ka tsaya ka yi noma, an samu amfanin gona, an ƙara samun guzuri, a ƙara ba gaba. To haka nan na ya ta tahiya, ya ta tahiya har shiga cikin ƙasar Misira. Da ya zo cikin garin Misira, ko da ya zo isha'i ta yi, har an yi sallar isha'i. To wannan lokaci garin Misira ɓarayi sun dame su, sace-sace. Kowa a garin Misira hankali ne ya taya saboda sace-sace a gidaje da ina da ina. Don haka da bawan Allah ya shiga, ko da ya shiga bayan isha'i har an rufe masallatai gari, kowa na faɗan shigewa. Ya yi neman inda zai sauka bai samu ba, saboda dare na kankama. Sai shi ya yi shawara, ya ce, to bari in shiga masallaci, in ni samu ni kwanta, da sahe sai in shiga jama'a. Sai ko ya samu masallaci, ka san masallatan da ana sa askun da ya da mi, sai ya shiga ya kwanta. Yana nan ya kwanta, a'a, can cikin dare sai aka tadda ɓarawo wani gida. Ko da aka tadda ɓarawo wani gida, aka yi kuwa, "Ɓarawo, ɓarawo!" Sai ɓarawo ƙetar wanga gida, ƙetar wanga gida. Ko da ya kawo ga wani titi, sai cinkai hasken wasu can, sai kawai ɓarawon ga sai ya faɗa masallaci. Ko da ya faɗa masallaci, baƙon gana na alhajin ga, sai ji ɗai an faɗo mai, sai ya zabo ya ji tsoro da kai ko ɓarawo ka ga mutum cikin masallaci, sai ka yi huruf ka bi wata hanya. Ko da an ka faɗo masallaci, sai aka iske alhajin ga da zai na Makka, sai an ka danƙe, an ka ce, "Ɓarawo, ɓarawo!" Aka yi ta bugu ne, aka yi ta duka tai, sai wasu dattijai na karɓai, aka ce a kai shi ga alƙali. Gari na wayewa, an gabatar da shi ga alƙali. Alƙali ya ce, "Kai, ina ka hito?" Ce shi alhaji na matahi ne. Suka ce, "A'a, gida kaza aka koro ka, ka faɗo gida kaza, ka faɗo, ka faɗa masallaci." Alƙali ya ce, "To saboda haka za mu yanke ma hukunci. Na daidai za mu yi ma buloli, buloli za mu yi ma, don ba mu ga ka ɗauko abin da ka sato ba, da sai mu yanke ma hannu. Don haka za mu yi ma bulala 50, sannan za mu tsare ka a gidan yari shekara 2. Haza jaza'u sariqu indana, wanga shi a sakamakon ɓarawo a wurinmu." Sai mutumin ga da hannu ce, "La, haza jaza'u man asa ummuhu." Ya ce, "Wala alƙali, ba hukuncin ɓarawo na ba, hukuncin wanda ya saba ma uwa taina. Don haka ni na ga hukunci tun duniya." Saboda haka ga akwai haɗura tun nan duniya, mutum ya yi daban, mahaifa ne su yi daban, ya saba musu. Don haka ya ku matasa da mu kanmu dattijai, wanda Allah ya sa yana da uwaye raye, to ya yi addu'a Allah ya sa gama lahiya da su. Wanda kuma suka wuce, to ci gaba da yi musu addu'a alhairi, da yi musu addu'an neman rahama, Allah ya sa mu gama lahiya. Sannan na biyu, abin da nake so in faɗa, jama'an musulmi, mu al'umman musulmi, al'ummar Ƙur'ani, al'ummar sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idanunmu buɗe suke. Duk abin da ya taho duniya da abin da za a yi, Allah ya faɗa mana shi cikin Ƙur'ani. Yanzu mi muke ciki? Muna cikin sha'anin rayuwa, rayuwa, wato rayuwa, tsadar rayuwa, wadda can da arha gare ta. Tsadar rayuwa ba muna cikinta ba. Duk wanda ya shekaru irin nau ya san mulkin NPN, ba don ina garin Shagari ba, ina ɗaya daga cikin Shehu Shagari, ba don ina can ba, wanda ya san mulkin NPN to ya san wallahi yau muna cikin tsadar rayuwa. Saboda sannan ma shinkafa ba ko ce muka ci ba, saboda akwai mai wadda aka ci a ɗan tutu ta kai, ba a cinta, ba a cinta. Nan in ka aji buhu nan, ka aji damin ka nan garkar sarki a wannan zamani, ko ka aje shi can kan hanya yana bakwai guda nan garin Raɓa, babu wanda ya taɓa shi. In ka zo ruwa, Irin bokitaye da abubuwan da ake ajiye honho, ka aji tulu ko ka aji bokitin ka, sai yayi wata guda nan ba wanda ya taba shi. Kalmin ka in ka aje garka ko ka baro gona, ba sai ka ruhe ba, kallon ka manoma can haka baro shi, gobe ka zo duka ɗaya haka yi. Kai jama'a, yanzu ko laushe ka bari, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To don haka ya ku jama'a musulmi, duk halin da kuka gani yanzu muna ciki, Qur'ani ya faɗa muna shi. Mu musulmi cikin basira muke, Allah ya wayar da kanmu, ya wanke muna kai. Duk musibar da har gani, Allah ya faɗa muna za ya jarabce mu da irin wannan. Yanzu muna cikin rayuwa kala-kala, hasarar rayuka, kaji an kashe waɗancan, kaji an yi can, an yi can. To Allah ya faɗa mana duk irin wanga, mu musulmi ba mu zama duniya sai mun haɗu da wanga matsala. Kuma ya faɗa muna maganinta. Ni Allah ya ce, wala nabluwannakum.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Waɗanmina.
إن الصفا والمروة.
Wa bashir sabirina iso alaramma.
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah ya lissafa abubuwa da dama. Farko Allah ya ce rayuwarmu ta duniya, mu musulmi, Allah sai da ya rantsuwa ce wallahi sai mu yi muku jarabawa, sai ko haɗu da jarabawa bishai'in, da wasu abubuwa. Sai aka zo da shi kowane irin abubuwa yana iya zama muna jarabawa. Sai Allah ya ambaci wani ɓangare. Allah ya ce na ɗaya tsoro. Jama'a, muna cikin tsoro ko ba mu ciki? Jarabawa ce daga Allah. Min alhaufi, bayan haufi mi Allah ya ce? Sai Allah ya ce wa ju'i, da yunwa. Allah ya ba mu labari, ba mu cikinta. In kai ka ƙoshi, makwabcinka wallahi wani bi bai ƙoshi. Wa naqas min al amwal, sannan dukiya, hasarar dukiyoyi. Kadiba jama'a, zamanin gana mu, shin dukiya nawa ta ragu? Da mai garge nawa na shanu adda su yanzu bai da su? Mai shago nawa adda shi da yanzu bai da shi? Manomi nawa adda damma na haci da buhuwa bai da su? Ka zo wurare masu motoci, mutum nawa adda motoci nan gare Raɓa da ƙasar ga yanzu bai da ita? Babura da abubuwa, tawayewar dukiya kai. Allah ya ce kuma da rayuka. Amma ƙarshe Allah ya ce wa samarat, da 'ya'yan itatuwa, abinci kenan. Allah ya ce ka yi bushara ga masu hankuri, waɗanda adda hankuri. So adda hankuri, masu mai da al'amari ga Allah. Allazina hum idza asabatuhum musiba, waɗanda idan musiba ta same su za su ce, ƙalu, za su ce inna lillahi, lalle mu ga Allah mun ka hito, wa inna ilaihi raji'un, kuma zuwa ga Allah ne makoman mu take. Ma'ana masu komawa ga Allah. To kusa abin da ayar ga karantarwa, abin da ayar ga ke karantarwa, duk halin da muke ciki ƙasar ga yau, wallahi ba mai iya yaye muna shi sai mun koma ga Allah. Mu koma ma Allah, mu tashi cikin dare, mu yi arwalla, mu yi nafiloli da dare, mu haɗa ma Allah abin da muke ciki, mu roƙi Allah, mu kiyaye salloli, mu tashi cikin jijjihi, mu yi ta istighfari. Mu tashi idan mun yi sallah ta asuba, mu riƙa tasbaha, mu yi ta istighfari, mu haɗa ma Allah abin da muke ciki, mu roƙi Allah. Sannan mu yi ƙoƙari ayyukan fasadi da ɓanna mu tuban ma Allah, mu yi ta istighfari. Mu ko za mu ga ƙarshen wanga al'amari sai mun koma ma Allah. Don haka ya ku jama'a, wannan jama'a da malamai da ke wa'azi, muna kiran ku kowa ya koma ma Allah. Idan muka koma ma Allah, wallahi za mu hi ƙarhin su, wallahi za mu bayi kowa. Duk abin da mun ka rasa, Allah zai mai da muna abin mu.
Don haka wannan ƙungiya muna kiran ku da mu kanmu mu tuban ma Allah, mu koma ma Allah, mu riƙa Qur'ani, mu riƙa sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mu riƙe Allah, mu riƙe Allah, mu riƙe Allah, Allah zai isa muna ya saka muna. Don haka gada mu yi wasa da sallah, gada mu yi wasa da azumi. Idan Allah ya ba mu hajji, gada mu yi wasa da shi. Duk al'aman da an ka ce Islam ne, to mu ƙarfafa shi. Sannan yan uwa na zumunci mu kula da su, mu tausaya ma yan uwa, shi ko Allah ya tausaya muna. Lokaci na yi, na so in ba mu wasu kissoshi da dama. Wata rana an yi hori, da an kai hori, an yi hori, an yi hori, ruwa na tahowa daga sama, sai gashi ruwa na saukowa, ruwa na saukowa daga sama. Wani sai ta biyo gona ne, sun biyo, yana gona ne cikin hori, sai ji cikin girgije ana cewa, "Ya girgije, shayar da ruwa gonan wani, a yi ruwa gonan wani." Sai girgije ɗaya ya wuce shi. Madadin ya ga ruwan ga, sai ga ɗai girgije ga ruwa can yana cinka, amma sai gebe yan malalo har gona ne. Ko da gebe yan malalo gona ne, sai ce sai na bi geben ga na ga inda an kai ruwa. Yadda ya can ya yi tabi, ya tabi, sai iske wani irin makekin lambu mai 'ya'yan itace can na an ka lema ruwa. Ya ce a'a, a'a, sai ya shiga gona. Kai, nan take sai ya haɗu da miskini, ko ya haɗu da mai gona. Sai ce mai gona, "Kai, ni sunanka?" Sai ce, "Sunana fulan, sunana wani." Sunan ga da ya jiya sama, shi mai gonan ga ya haɗi. Sai ce, "Ah, don Allah, wani aiki haka yi, wani ni haka wa Allah, don sunan ga na ji shi cikin girgije, shi na ni biyu." Ya ce, "To wallahi ba abin da nika yi gonan ga illa in ni girbi, ni ɗebe abincin gonan ga, to wada ni kai zan kasa huɗu, da ɗiyana da matana in ba su kashi guda, ni in riƙa guda, su ko miskinai, talakawa da miskinai in rabe musu rabi." To kun ga ashe taimaka ma talakawa da miskinai yana cikin rahama, abin da haka muna rahama Allah. Don haka duk wanda ya girbi, wanda ya ɗebe gona, na ga an kai kaka, to la ya tuna da haƙƙin Allah. A ba da haƙƙin Allah ga talakawa, a ba da haƙƙin Allah ga talakawa. Muna fatan Allah ya karɓi aikin mu, kuma Allah ya karɓi wannan wa'azin namu. Insha Allahu, kame in tsaya, za mu kire mai girma, wato uban ƙasar Raɓa, Alhaji Muhammadu Bello, domin mu ji bayani irin na uwayen ƙasa, na uwayen al'umma, mu samu bayani na irshadin tubaraki. A Allah ya taimake ka, muna gayyata karin bisa mimbari. Allah ya jagoranci.